Dr. Hussaini yana shan tsinuwa bayan ya ce ba ya buƙatar ceton Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. 'Yan bindiga sun sace mutum huɗu a Kano.
Ya Allah, Allah karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama.
Dr. Hussaini Kano, Allah ya tsine ma albarka.
Hakika Usaini, maganganunka ka daɗe kana maganganu na ragabza. Wato abin da isa sometime nake jin ‘yan uwa ba sa tanka maka, saboda an san na farko kana da sha'awar ka yi trending, kana da sha'awar a ta tsine maka, a ta tsine wa iyayenka, a ta zaginka, kana da sha'awar wannan, kuma kana da sha'awar ka fito ka faɗi wata magana da za ta kawo hargitsi a cikin jama'a.
Kai dan malami, malami ko jaki, jahili ne ke furcin da kai, jahili ne ke yinsa. Kuma ni na nan sai na faɗa, na ce Hussein Kano kai jahili ne, kare ne, dan akuya ne.
Wai Allah kar i kai ka gacin da sai ka nemi buƙaci ceton manzon Allah. Ƙarya kake, waye kai? Wane ne kai? Akwai shafa'atul uzma da za a yi, hatta annabawa annabi sai ya cece su, annabawan Allah. Ka je ka karanta, akwai hadisi cikin Muslim inda za a taru a gaban Ubangiji, mutum da aljin da dabbobi, Allah ya kyala mutane, hatta annabawa sai sun shiga wannan ceta. Amma ka zo da yake daƙiƙancinka ya kai daƙiƙanci da neman sai kai trending, wai baka buƙata, kai kana roƙon Allah ya cire ka daga karka kai matakin ma da za a zo a ce ka waye kai.
To da alama dai fitaccen matashin malamin TikTok kuma ɗalibi na gaba-gaba a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wato Dr. Hussaini Kano, ya sake ɓallo ruwa, ya sake ɓallo wata sabuwar babban magana wadda a dalilinta yake ta shan suka da zagi da aibatawa a gurin mutane. Lokacin da malamin Dr. Hussaini Kano, wato marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi yana raye, ya sha furta kalamai a lokacin rayuwarsa da suka janyo hatsaniya da cece-kuce da tashin hankali, wanda kusan lokacin da Sheikh Idris yana raye babu wani malami da ake yawan kace na ce akan maganarsa kamar Sheikh Idris ɗin. Wanda shi kanshi marigayi Sheikh Idris Abdulaziz a lokacin yana raye sai da ya jinjina wa Dr. Hussaini Kano, ya yaba masa akan irin ƙoƙarin da yake yi na yaɗa karatuttuka makamancin irin na Dr. Idris ɗin. Wato dai Sheikh Idris a lokacin da yana raye yana matuƙar ƙaunar yadda Dr. Hussaini ke gabatar da bayanansa akan shafukansa na sadarwa. To amma dai yanzu kamar yadda aka sani, malamin Dr. Hussaini wato Dr. Idris baya raye, inda Dr. Hussainin yanzu ya kawo wata zazzafar magana wadda ta sa wasu ke ganin cewa ko da ma a ce Dr. Idris yana raye ba zai goyi bayan wannan magana ba ta Dr. Hussaini, inda wasu kuma ke ganin cewa ai babu wani laifi a maganar Dr. Hussaini, da a ce ma Sheikh Idris yana raye sai ya ƙara jinjina masa akan wannan magana da ya yi. Amma dai yanzu bari mu tsaya cak mu ji cikakkiyar maganar Dr. Hussainin kafin mu ɗora a labarin.
Ya Allah, Allah karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane ba. Kaji mutum yana cewa ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullahi a wajen maulidi, ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya Rasulullah, jahilai suna sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Ana taron wani ruwa ana zuwa ai shirkiyat. To wannan shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci. Duk wanda ya mutu akan wannan shirkan, na rantsi da Allah, annabi ba shi da ikon da zai iya cire ka daga wutar jahannama. Wallahi manzon Allah ba zai iya ceton ka ba, domin duk wanda ya mutu akan shirka, shirka mai fitar da mutum daga musulunci, Allah ya ɓata ayyukansa. Annabi ba shi da iko, wannan khususiya ce ta Allah shi kadai. Don haka jahilai a daina ruɗe ku, ku yi aiki kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Sahabbai suka ce qila wa man ya aba ya rasulullah? Yace duka kowa zai shiga aljanna daga cikin al'ummata sai wanda yake. Sahabbai suka ce wane ne kun zai kiya ma'aikin Allah? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya yi min biyayya, ba wai ya so ni ba, soyayyar mata ku fake ta ƙarya, a'a, wanda ya min biyayya ya bi umarni na ya nisanci hani na zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba.
Annabi ya ce duk wanda ya saba mun, to ne shine ya ƙi shiga aljanna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, jahilai ku ji, ceto uku zai yi. Akwai ash-shafa'atul uzma. Ash-shafa'atul uzma ita ce babbar ceto wacce take cikin matsayi abin yabo, wanda Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, amma duk da haka sai da izinin Allah. Wacce ce babbar ceton yabo? Wacce ce babban ceto da zai yi Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wadda ranar alkiyama an tsaye da mutane, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna izzarsa da mulkinsa, babu wanda zai iya tunkarar Allah kaf cikin annabawa, don a nuna wannan muƙami abin yabo na Annabi Muhammadu zai je wajen Allah yana jera masa kirari, ya yi sujjada. A ranar shi kanshi Annabi kalaman da zai faɗa bai san su ba, sai Allah ya kimsa masa. Allah ya ce mecece requesting naka? Ya ce ummati, a zo a yi musu hisabi. Wannan shine ceto, babban ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wa al'umma akan cewa mutane sun wato azabtu da gajiya, wanda ɗan wuta ma yana ganin gwanda a zo a mai hisabi ya shiga wuta. A wannan lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ya hisabi. Akwai waɗanda za su shiga fa aljanna ba tare da hisabi ba. Me yasa baka aiki, baka kwaɗayin ka zo cikin wannan sawun? Sai 'yan bid'a su lalata muku tunani, su ruguza muku aƙida, bayan asali kowa ne zai shiga aljanna. In ka ga mutum ya shiga cikin ceton Annabi, to yana cikin masu kaba'ira ne, yana cikin masu manyan zunufai wanda suka ƙin bin maganar manzon Allah, suka ƙin aiki na ƙwarai. Me yasa ba za ka dinga kwaɗayin kullum ka shiga cikin sawun farko ba, sai dai ka zo cikin sawun baya ka sa ran Annabi ya cece ka, kuma ka ƙi bin Annabin? Ya ce duk wanda bai bi shi ba, ba zai shiga aljanna ba. Ba ma wai ma'asiya ba, ka zo kana shirkiyat da kafirci, ka mutu akan wannan, ka ce wai Annabi kuma a fake ana jingina da Annabi dan a yaudari mutane. To jahilai, a daina yaudarar ku. Ni dai na gaya muku, ba na roƙon Allah ya kai ni halin da a alƙiyama wai har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece ni.
Wani abu da ya ja hankalin mutane akan wannan magana ta Dr. Hussaini shine akwai wani matashin malami a TikTok wanda suke da fahimta kusan iri ɗaya da karantarwa kusan iri ɗaya da ta Dr. Hussaini, wato dai kusan tafiyarsu ɗaya, hanyar da suke kai a addini kusan iri ɗaya ce. Amma a wannan karan ya yi mayarwa Dr. Hussaini saƙo da kakkausar murya. Bari ku ji abin da ya ce.
Annabawa ma sai sun shiga ceton manzon Allah. Kuma Ubangiji Allah ka sa Annabi ya cece mu. Hadisi ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa aikin ɗaya daga cikin ku ba zai shigar da shi aljanna ba, kuma ba zai tsiratar da shi daga wuta ba. Annabi ya ce wala ana, har ni, sai da rahmar Ubangiji. Kuma ceton wa za a ceta? Man dallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Duk wanda za a cece shi, Allah ne yake ba da damar a cece shi. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda zai ceta sai Allah ya bashi izini ya ce ka ceci wani. Amma saboda wauta da yarinta da neman trending, mutum ya zo ya dinga faɗar maganganu marasa kan gado. Kuma kana yin amfani da wannan dama ne saboda baka Najeriya, kana wata ƙasa da ba za a iya ƙalubalantar ka ba, ka yi nisa da mutane. Amma ka tuna za ka da Najeriya. Ni na faɗa, za ka da Najeriya, akwai maganganun da suna nan ka yi su, za ka zo ka kare su. Wallahi duk ran da ka da Najeriya za ka zo ka kare su. Amma dabbancin naka da haukan naka kullum daɗa ƙaruwa yake.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano, inda suka kai harin a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare, wanda a wannan harin ne suka sace mutum huɗu a ƙauyen, suka kuma ji wa mutum uku munanan raunuka a jikinsu. Mai unguwar yankin, wato Babangida Bello, ya tabbatarwa da BBC faruwar wannan mummunan al'amari, inda ya ce 'yan bindigar da suka kutsa cikin ƙauyen sun kai aƙalla su 30, sai dai ya ce daga cikin mutum huɗun da 'yan bindigar suka sace, mutum biyu sun samu sun kuɓuta, amma daga cikin ɓarnar da 'yan bindigar suka yi, sun sace garken dabbobi har guda huɗu da ke ƙauyen. Mai unguwar ya ce a lokacin da al'amarin ke faruwa sun yi saurin sanar da jami'an tsaro, inda ya ce su ma jami'an tsaron ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun hallara a gurin a daidai lokacin da ya kamata. Wannan ne kuma ya sa abin da ya faru na ɓarnar da 'yan bindigar suka yi Ya tsaya iya haka, da wataƙila ba a san iya ragargaza da ɓarnar da za su yi a gurin ba.